بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Alƙadi Abubakar Al'andalasi Al'asimi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 23, kuma za mu tashi babu zamani wa ma ya ta'allaku bihi, babin lamuni da abin da yake da alaƙa da lamuni. Abin da ake cewa lamuni a nan shine ɗaukan kaman ka ce belin mutum, yin belin wanda ake bin bashi, ko dai ka ƙyale shi idan bai baka ba zan baka, ko kuma in lokaci bai biya ka ba zan kawo maka shi, ko zan nemo maka inda yake. Wannan shi ake cewa lamuni. To nan kai mutum wannan ka zama garantonsa kenan, ta yadda idan ba a same shi ba dai abun nan za a neme ka, ko dai ya zama kafin a yi bashin ko bayan an yi bashin. Kafin a yi bashin shine asali a ce ba za a baka bashin ba sai ka kawo garanto, wanda idan baka biya ba shi za a nema, ko kuma in lokacin ya yi in ba a gan shi ba zai kawo maka shi. Wane mai kunna abin nan? Ko kuma in lokacin ya yi zan nemo maka in gaya maka inda yake. Shine malamai suka ce abin da ake cewa zaman shine iltizamu daini la yasqutuhu amman huwa alayhi aw talabu man huwa alayhi liman huwa lahu. Shine mutum ya dora wa kansa wani bashi na wani, amma kuma baya sariya daga wancan. Idan bai biya ka ba zan biya ka. Kaga kenan bashi yana kan wancan din har yanzu, sai in bai biya ba ne za a neme ni. Idan bai biya ka ba a lokacin zan kawo maka shi. Idan bai biya ka ba a lokacin zan nemo maka inda yake. To shi wannan lamunin ya kasu kashi uku: akwai zamunul mal, akwai zamunul wajhi, akwai zamunul talab. Wato zamanul mali da zamanul talab da zamanul wajhi. Akwai lamuni na dukiya, cewa in bai biya ba za ka biya. Akwai kuma lamuni na kawo mutum, idan bai biya ka ba zan nemo maka duk inda yake in kawo maka shi, ko in kawo shi kotu. Akwai kuma neman inda yake, zan gaya maka inda yake, ko ya ɓuya sai na nemo inda yake in gaya maka inda yake, sai ka tura jami'an tsaro kenan su kamo shi. To kowanne sunansa zaman. Sannan ana ce masa kafala, ana ce masa hamala, ana ce masa za'ama, duk gaba ɗaya sunansa ne da larabci. Shine anan mala yace wa sumiya dhaminu bil hamili kazaka biz za'imi wal kafili, wa huwa min al ma'ruf falman uqtada min akhdhihi ajran bihi aw iwada, wal hukmu dha haythu ishtiratu man dhamin hatta min al madmuni amman qad dhumin, وباشتراك واستواء في العدد تضامن خفف فيه أنورت. وسمي الضامن بالحميل، أن أنبتي الضامن ميلامني بالحميل ده حميل، واتو مي دوكان حق وني يدورا وكانسا. كذاك بالزعيم، هكذا أنا أمتون da الزعيم، شما مي lamuni ake nufi. Wal kafili da kuma kafili shi ma mai lamuni. Wato sunayensa guda guda huɗu kenan: addamin, alhamil, azza'im, alkafil. Wato wannan an faɗi wannan don anu amma bayanin siga yadda ake kulla ainihin shi lamuni. Ko dai mutum ya amfani da kalmar zaman sai ce ana zaminun ko zaminun lahu in lam yu'addi, ni na lamunce masa idan bai kawo ba, in bai biya bashin da ake bin sa ba. To ba wasu ya amfani da wannan kalmar ba, ko cewa ya ana hamilun ko ana za'imun ko ana kafilun, duk ma'anansa ɗaya ne. Duk lafazin da ya amfani da shi cikin wayannan lafuzan to ya ba da ma'anan da Da ake nema. Saboda haka idan har ya lizimta wa kansa zai biya in wanda ake bin bashin bai zai biya ba, shikenan, in bai biya ba sai ya biya. Ko ya lizimta wa kansa zai kawo shi, shine zaminul wajahi, ko ya lizimta wa kansa zai nemo shi, shine zaminul talab. Wato duka wannan don a sami aminci ne ga wanda ake bin bashin. A darussan baya mun yi bayani akan jingina. Duk mutum da zaka ba wa bashi sai ka ce ba za ka bashi ba sai ya kawo jingina, kaga akwai ƙarancin amincewa ne. Kana ga idan ba da jinginan ba bai zai biya ka ba. To sai muka yi bayanin yadda ake jinginan da kuma in rikici ya shiga ma za a warware. To yanzu wannan kuma ba jingina ba ne, ba zan baka ba sai in wani ya tsaya maka, sai ka kawo min garanto, ko kuma ajalin yayi dole ka biya ni yanzu, idan ba haka ba zan ɗaure ka, ko kuma ka kawo min garanto. Shine mai lamunin kenan. Shikenan sai wani ya zo ya tsaya masa, sai a ce a ƙyale shi zuwa lokaci kaza ya zo ya kawo. To kaga wannan duka haƙƙi ne naka akan wani, amma baka amince da wancan ba sai wani ya shiga tsakani, ta yadda in an samu matsala shi wancan mutumin za a komawa. To wannan shine ad-daman kenan, ko al-kafala ko al-hamala ko az-za'ama. Yace wa hawa min al-ma'ruf falman uqtada min akhdhihi ajran bihi aw iwada. Wa hawa, shi lamuni, min al-ma'ruf yana daga cikin ayyuka ne na alkhairi, don Allah ake yin su. Falman uqtada, hani ya hukunta, min akhdhihi ajran bihi, mutum ya karɓi wani lada saboda ya lamunci wani, an hana wannan, au iwada, ko kuma canji, ka lamunce ni lamunce ka. Wato shi lamuni yana daga cikin al-ma'ruf, abubuwa na alheri. Duk abu ko na alheri don Allah ake yin sa, ba a yi don a biya ka. Idan kawai mutum garanto aka bashi wani bashi ko aka bashi kaya ya yi kasuwanci, to haramun ne ka karɓi wani abu a wajensa. Ko kuma ka je ka ɗauki belinsa a wurin 'yan sanda misali, za a ɗaure shi, sai ka ce a'a, a bashi zai je ya kawo wannan abu, in bai zo ba ni zan kawo shi, kai ka zama mai ɗaukan beli. Ko kuma kafin wannan ya kawo shaidu a tabbatar da cewa ana bin sa wannan haƙƙin ko shi wannan laifin, a bani belinsa, sai a baka belinsa. To haramun ne ka karɓi kuɗi wurinsa, ka karɓi ladan ɗaukan belinsa da kai. Duk wannan yana daga cikin al-ma'ruf, abubuwa na alheri wanda ba a karɓar lada a kansu. Sannan ko yana cikin babu shafa'a, shine babin alfurma. Ka yi wa mutum alfurma, ka yi amfani da alfurmanka a yi wa mutum wani abu, kamar a bashi aiki ko a bashi wani kaya ko kuma wani a yi wata harka ta kasuwanci da shi ko makamancin wannan. Duka wayannan ana yi ne fi sabilillahi, ba a karɓar lada akan wannan. Wannan saboda hadisin da ya inganta a cikin Sunan na Abi Dawud, manzala sama ya ce man shafa'a li akhihi bi shafa'atin fa ahda lahu hadiyatan alaiha fa qabilaha faqad ata baban aziman min abwabir riba. Duk wanda yayi wa dan uwansa wata alfurma, shi kuma dan uwan sai ya saka masa, ya bashi wata kyauta da sababin alfurman da ya masa, to ya zo wa ƙofa mai girma, ya karɓi kyautan. To idan ya karɓa ya zo wa ƙofa mai girma daga cikin kofofin riba, wato ya ci riba. Idan ka je ka ɗauki belin mutum sai dan baka 5,000 ko 3,000, to riba ne. Idan ka tsaya mutum aka bashi bashi sai ya ɗauki 10,000 ya baka ko 2,000 ko 3, nan ma riba ne. Idan ka je ka tsaya mutum ka ce wani da Allah ga wani bai da jari, ɗan kasuwa ne, yana irin harkan ku, yana irin kasuwancin ku, dole a ɗan dinga bashi bashi mana kaya ko na 100,000 ko 200, sai aka ce to ba damuwa tunda ka tsaya masa. To haramun ne in an bashi ka zagaya ka kuma ka karɓi wani abu wajensa, wai ladan tsaya masa da kai. Wannan baya halatta, yana daga cikin riba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wato ya faɗa. Shi yasa aka ce duk wanda yayi kafala, yayi lamuni, aka bashi wani abu ya karɓa, to bai halatta ba wannan abun da ya karɓa ne, saboda shafa'a ce kuma wato alfurma ne, Ya zo wa ƙofa mai girma daga cikin kofofin riba. To wannan min akhdhihi ajran bi, ya karɓi lada, wato wani abu. Kaga sabanin dillanci ko? Idan mutum dillanci ya maka ka sayi wani abu, to ya halatta ka bashi ladan dillancinsa, saboda shi ma akwai wata ɗawainiya da yayi, wata ɗawainiya da yayi a cikin harka ɗin. Amma kamar alfurma an bashi bashi ko an masa wani abu, to wannan baya halatta. To au'iwa ba, ko kuma wato canji, shine ni zan lamunce ka a can, kai kuma ka lamunce ni a can. Zan lamunce ka wajen wane ya baka kaya da sharaɗin ni ma za ka lamunce ni wajen wane ya bani kaya. So wannan bai halatta ba, bai halatta, domin ya zama ka karɓi kuɗi a abun da fi sabilillahi ake yin sa, fi sabilillahi ake yin sa. Wato wannan abubuwan shari'a ta haramta su ne saboda akwai barna a ciki. Yanzu kamar yadda ake sayan appointment yanzu, idan za ka samu aiki, in kana neman aiki sai ka ba wani kuɗi sai je ya siyo maka, haramun ne. Saboda wannan kuma zai hana wani wanda bai da kuɗi ya samu, kuma ya cancanci ya samu, kuma yana da haƙƙin shi ma a bashi. Sai abun ya keɓanci iya waɗanda suke da hali kenan, ko sun cancanta ko ba su cancanta ba a ba su aiki. Wanda bai da shi kuma ko ya cancanta ba za a bashi aiki ba. To kaga an cutar da shi, kuma shi ma yana da haƙƙi a cikin wannan. To shi yasa musulunci ya haramta karɓan wani abu a irin wannan. So ko da lamunce ni lamunce ka ne, musulunci bai yadda da shi ba, ballantana kuma ka karɓi wani abu a wajen shi wanda wato kai wa lamuni, kai wa garanto, ko ka masa wata alfurma ko shafa'a. Yace wal hukmu za haythu ishtiratu man dhamin haqqan min al madnuni amman qad dhamin. Wal hukmu za, hukuncin haka yake, shi ma haramun ne, haisu ishtiratu man dhamin, yayin da wanda yake lamuni ne ya sharɗanta haɗɗan ragewa min al madmuni, a rage bashin, min al madmuni daga wanda ake bin bashin, min al madmuni daga wanda ake bin bashin, amma qaddamin daga qaddamin daga wanda ake bin bashin. Wato wal hukmu, hukunci za irin wancan ne, shi ma baya halatta. Haisu ishtiratu man dhamin, yayin da wanda zai yi lamuni ya sharɗanta haɗɗan rage bashin min al-madmuni daga wanda yake bin bashin, amma qaddumin daga wanda za a lamuntan, shine wanda ake bin bashin. Wato ana bin wani 100,000, lokacin biya yayi bai biya ba, ko kuma kafin lokacin biya sai ka ce to ni in baka biya ni ran kaza ba zan ɗaure ka, sai dai idan ka mini wanda zai tsaya maka. Shi kuma wancan sai je ɗauko wani, da ya zo sai ce to ni ba zan tsaya masa ba sai in za ka rage masa bashi ne ya zama 80,000. In dubu ka rage masa 20,000 ya zama 80,000, to ni zan biya, zan masa garanto, amma in ba haka ba zan masa ba. To haramun ne wannan, ba ya halatta. Suka ce wani yana daga cikin da'awa ta'ajjal, wato ka rage bashi, a rage maka bashi, ka sharɗanta a rage maka bashi ka biya yanzu. Wasu malamai sun sa shi daga cikin riba, suka ce baya halatta. Zai zama kamar da 20,000 ɗin nan kyauta ne, amma in ba a baka yanzu ba kuma ka ƙara 20,000 kuɗin ruwa kenan akan bashin da ake bi 80,000 misali. To shi yasa ba a yadda da ragin ba. To amma a nan malamai sun yi tafsili cewa idan ajalin bai sauka ba, kafin ajalin ne ka sharɗanta a rage maka bashin, a rage wanda ake bin bashin kafin ka masa garanto, suka ce haramun ne. Amma in ajalin ya riga ya yi, dama ran juma'a ne zai biya, sai ran juma'a ta zo bayi da shi, kace za ka ɗaure shi, sai ce a'a, ka yi haƙuri, ka rage masa 20,000, zan baka 80,000, ni sai biya ni. Wasu suka ce ya halatta, saboda a nan ajali ya riga ya yi, babu abin da ake tsoro. Wannan kaga dama ne kai masa alkhairi domin ajalin biyan bashin yayi, in kaga dama baka da wata fa'ida a ciki, baka da fa'ida. Amma in kafin ajalin ne kana da fa'ida, domin bashin ka maimakon ya kai rana a to tun yau zaka karɓe shi. To kuma bashi in akwai fa'ida a ciki ana samun matsala a cikinsa a shari'a. Saboda haka suka ce in ajalin yayi, ko da ya sharɗanta ka rage wa wanda ake bin bashin kafin ya masa garanto, a ƙara masa sati ɗaya, in bai kawo ba zan biya ko zan kawo shi, to wannan ya halatta. Amma idan ajalin bai sauka ba kuma ba ya halatta. Wannan Malamai sun yi saɓani akan wannan. Sai ce wa bishtirakin wastiwa'in fil adad tadamunun khuffifa fihi anwarat. Wa fi ishtirakin, a wajen tarayya, wato a wajen tarayya akan wani abu da aka saya bashi, wastiwa'in da daidaita fil adad, a wajen adadin bashin da ake bin ku. Kun sai kaya na 10,000, kai ana bin ka 5,000, shi ana bin sa 5,000, kana da rabi yana da rabi. To tadamunun kulamunci juna, khuffifa fihi, an yi sauƙi a cikinsa, an warat, saboda ya zo daga wajen magabata. A can ba mun ce bai halatta ka ce kalamunce ni ni ilamunce ka ba, kaga ka karɓi canji kenan, ka yi masa abin da za a fi sabila ma ka shar'anta shi ma sai ya yi maka. To sai aka ce idan kun yi tarayya a abun, tare kuka sayi abun, kuma kun daidaita a lamarin, kowa rabi rabi, to ya halatta kowanne ya lamunci dan uwansa a cikin rabi ɗin. Misali kun sai kawo wajen mutum 10,000, kowa ana bin sa 5,000 biyar, yana da rabi. Sai mutumin ya ce to ni kan ba zan baka bashin ba, rabin ba, sai in wannan zai lamunce ka cewa in baka biya ba zai biya. Shi ma ne ya ce ba zan baka ba sai in wancan zai lamunce ka in baka biya ba zai biya. Sai kuka ce kun yadda, aka ce wannan ya halatta. Kenan bashinsa 10,000 zai iya karɓa a wajen wannan, zai iya karɓa a wajen wannan, dama tare suka yi cinikin, kowa yana da wato ainihin rabi rabi. Suka ce wannan saboda magabata sun yi sauƙi a cikinsa ya halatta. Amma ilamunce ka wajen Zaidu, kai kuma ka lamunce ni wajen Amru, to shi wannan bai halatta ba. Saboda ai ka dan fa'idanta kenan, ka samu an rama maka abun da kai, wannan baya halatta, domin shi lamun yana cikin babin al-ma'ruf, abubuwa na alheri wanda idan ka yi su kana neman lada ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce wa sahha min ahli tabarru'ati wa thulthi man yumna'u kazzawjati wa huwa biwajhin aw bimalin jari wal akhdhu minhu aw ala al khiyari. Wa sahha, lamun ya inganta ne min ahli tabarru'ati, daga mazowa alheri, wato wanda suka cancanci su yi alheri, shine mutum mai hankali baligi, wanda ba a masa wasoso ba, wato ba a kai shi alkali aka hana shi tasarrufi da kuɗinsa ba, da arzikinsa ba. Wannan su ne ahlu tabarru'at. To ya halatta su yi lamuni. Wa sulusi, da kuma sulusi, kashi ɗaya cikin uku na dukiyar manyum na wanda ake hana amfani, yayi amfani da dukiyarsa gaba ɗaya sai da izini, kazzaujati, kamar mata, kamar matan mutum ba ta iya tasarrufi da dukiyanta gaba ɗaya sai da izinin mijinta. Na farko ahlu tabarru'at, yaro baya halatta yayi kyauta sai da izinin waliyinsa. Misali yanzu a ce yaro mahaifiyarsa ta rasu, ya gaji kuɗi kamar miliyan 10, to bai zai iya ɗauki miliyan 5 ya ba wa wani ba sai idan babansa ya yadda, sai da izinin babansa. To tunda bai zai iya kyauta ba sai da izinin babansa ko waliyinsa wanda yake ƙarƙashin renonsa, to bai zai iya zuwa ya lamunin bashi ya ce wane ka bashi bashi in baka biya ba zan biya. To wa bashi daman ya biya, tunda ba bashi daman yin alheri ba? Ko in baka biya ba zan kawo shi, kaga in bai kawo shi ba sai ya biya. To wannan ba za a yadda da nasa ba, saboda bai da daman yayi kyauta. Haka nan mahaukaci, shi ma baya cikin ahlut tabarru'at. At-tabarru' shine yin alheri. Shi ma mahaukaci baya kyauta da abunsa sai da izinin waliyinsa. To sai mahaukaci ya zo ya ce ya lamunce ka, idan baka kawo bashin ba shi zai biya. To wannan ba za a yadda da wannan lamun, ko kun ya zama a banza. Yawa, in bai biya ba ma bara a nemi mahaukacin nan ya biya bashin ba. To haka nan almahjuru alaihi, wanda aka masa hajaru da sababin taflisi, mutumin da bashi yayi masa yawa, wani yana bin sa bashi, wance yana bin sa, wancan ma yana bin sa. Shikenan sai masu bin sa bashi suka kai karansa wajen alkali cewa su suna buƙatan kuɗin su. Sai zama na abun da ya mallaka bai zai iya biyan bashin da ake bin sa ba, shine mufallas kenan. To a nan sai a masa taflisi, sai a masa hajaru, a ce a sa masa takunkumi, babu dama ya taɓa dukiyansa. Domin za a tsaya a lissafa nawa ake bin sa bashi, a sassayar da kadarorinsa domin a biya bashin ko a rarrage bashin.
To sai a ce yanzu duk abun da ka mallaka, kana da fili wuri kaza, kana da gida waje kaza, kana da shago wuri kaza, kana da motar haya wuri kaza, duka ba za a bar shi ya taɓa su ba, yanzu suna ƙarƙashin kotu. Abin da za a bar masa kawai shine gidan da yake zaune da abun da motar da yake hawa. Yana da ɗan abun hawansa da gidansa, wannan za a ƙyale masa shi ya sarrafa shi, amma sauran abubuwa duka za a tsare su. To a lokacin da aka masa wannan takunkumin, to bai halatta ya je wa wani garanto ba, ya ce a ba wa ne bashi, in ba a biya ba zan biya. Wannan ya zama shirme, ya bai da daman ya biya ɗin. Ko kuma an bashi bashin za a ɗaure shi, in bai biya ran kaza ba ya ce to zan biya, a ƙara masa lokaci, in bai biya ba zan biya. Wannan bai da wannan daman, domin yanzu dukiyarsa ba a hannunsa take ba. To kaga wannan shine almahjuru fil kathiri wal qalili kenan. Shi ko ɗan kaɗan na dukiyarsa bai zai iya sarrafa ba, bai zai iya sarrafa kuma mai yawa ba, kaɗan ma bai zai iya sarrafa ba, ballantana mai yawa. Kyauta ma bai zai iya yi ba, bai zai iya yin sadaka ba sai da izini, ballantana kuma ya je ya lamunci wani ya ce zai biya bashinsa idan wancan ɗin bai biya bashi ba. To shine ma'anan wasahha min ahli tabarru'at kenan. Wanda zai bayar shine baligi mai hankali, kuma wanda ba a masa hajaru ba, a sa masa takunkumi a dukiyansa a shari'a ba, shine wanda zai iya yin wannan. Sai ce wa sulsi man yumna'u, da sulusin wanda ake hana tasarrufi mai yawa a cikin dukiyarsa, ai man yumna'u tasarruf fil kathir min mali, shi zai iya yi kaɗan kaɗan, amma bai zai iya yi mai yawa ba sai da izini. To shi ma an hana shi yayi a sama da sulusi, sai dai iya sulusin shine kashi 1 cikin 3 na dukiyarsa zai iya yi. Shine aka yi misali kan zaujati, kamar mace. Mace idan za ta lamunci wani, ana bin sa 200,000, ita kuwa duk abin da ta mallaka bai wuce 300,000 ba, to baya halatta, saboda kaga nan ya wuce kashi 1 cikin 3 na dukiyanta. Amma in tana da 600,000, za ta iya lamuntan wani 200,000, ka bar shi zuwa lokaci kaza, in bai biya ba zan biya. Kaga in ta zo biya za ta ɗauki 200,000 cikin 600,000 ta. Wannan ko ba da izinin mijinta ba ya halatta ta kashe wannan kuɗi, ya halatta ta yi wannan alheri. Saboda haka an mata hajaru ne akan sarrafa dukiya mai yawa, amma kaɗan za ta iya sarrafawa. So haka nan marar lafiya, shi ma an masa hajaru, rashin lafiyan da ake tamanin mutum zai rasu, shi ma iya sulusi aka ba shi dama ya yi tasarrufi na dukiyansa, kashi 1 cikin 3. To shi ma zai yi lamuni kashi 1 cikin 3 na dukiyansa, bai zai wuce ba. In bai wuce miliyan 1 mallaka ba, bai zai lamunin 400,000 ko 500 ma, sai dai 300,000 ko da 30, kashi 1 cikin 3, wannan babu mai hana shi, saboda wasici ana yin sa a kashi 1 cikin 3. Dalilin da ya sa mace wato ba ta tasarrufi a cikin dukiyanta yadda ta ga dama, sai dai in ɗan kaɗan ne, saboda hadisin Abu Dawud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yajuzu limra'atin adiyatun illa bi izni zawjiha, baya halatta mace ta yi kyauta sai da izinin mijinta. Hadisi ne ingantacce. To wannan hadisin kamar ya nuna ko da ɗan kaɗan ne ma bai halatta ba sai in ta nemi izinin mijinta. Shi yasa Ibn Hazm a zahiri ya ce mace kowane irin kyauta ba za ta yi ba sai da izinin mijinta, ko da ₦10 ba za ta bayar ba, ba za ta yi sadaka da dukiyanta ba, za ta taimaki wani miskini ba sai da izinin mijinta, saboda wannan hadisin la yajuzu limra'atin adiyatun illa bi izni zawjiha, baya halatta mace ta yi kyauta sai da izinin mijinta. Wasu malayan kuwa suka ce ya halatta kuno ne ma ta bayar ba tare da izinin mijinta ba. Su kuma me dalilin su? Suka ce manzo Allah sallallahu alaihi yayi wa mata wa'azi, hadisin Bukhari da Muslim, ya gargade su ya ce na ga mafi yawancin ku ƴan wuta ne. Sai ya ce to su yi sadaka, ya ma'asharan nisa'i tasaddaqna, ku yi sadaka, ku yi sadaka. A wata ruwan walau bi huli kunna, koda da kayan adon ku ne, a masallacin idi ne. Yace ya ga mafi yawancin su ƴan wuta ne saboda suna buturcewa miji. Kamar yadda wata mata ta tambaya me yake kai su wuta, manzo sai ce yakfurna al-ashira wa yakfurna la'ana, suna butulcewa miji, suna yawaita tsinuwa. To sai manzo sai ya ce su yi sadaka, saboda sadaka tana hana mutum ya shiga wuta. Ittaqin nara walau bi shiqqi tamra, ka kare kanka daga shiga wuta koda da sadaka ne da tsagin dibino. To da manzo sai ya ce ya ku mata ku yi sadaka, sai aka tura Bilal da mayafinsa, sai suka dinga cire ƴan kunninsu suna jefawa da abun wuyansu, gulagulansu suna ta jefawa fi sabilillahi. To sai wasu malamai suka ce to ai a nan Mata sun yi sadaka ba tare da izinin mazajensu ba, domin a masallacin idi ne. Kaga maza suna gaba, mata na baya ne, yaushe suka nemi izinin mazajensu? Sai suka ce kawai mace za ta iya kyauta da dukiyanta ba tare da izinin mijinta ba, za ta iya yi. To idan muka ce za ta iya yi, ya za ka yi da wannan hadisin? La yajuzu limra'atin adiyatun illa bi izni zawjiha. Ba halatta mace ta yi kyauta sai da izinin mijinta. Ya za ka yi da hadisin in ka ce ya halatta ta yi? Kaga maganan ka ta yi karo da wannan. In kuma ka ce ba za ta yi ba kwata-kwata, to ya za ka yi da wannan hadisin da manzo Allah ya ce a yi kyau abin nan, mata ku yi sadaka, suka kama yi kawai take suka dinga bayarwa. Bilal yana ta ɗibuwa a cikin mayafinsa. Kaga dole sai ka ba da amsa wa ɗaya daga cikin hadisan nan. To shine Malikiya sai suka tsaya a tsaka-tsaki, suka ce idan kaɗan ne ya halatta, saboda hadisin Bukhari da Muslim, ya ma'asharan nisa'i tasaddaqna, ya ko mata ku yi sadaka, sai suka kama sadaka. Ai wannan kaɗan ne, ai ba dukiyan gidan suka dinga ɗebowa suna fitowa da ita ba, abun da ke jikinsu ne wanda suka je da shi idi. Amma wancan hadisin da yake cewa baya halatta mace ta yi kyauta sai da izinin mijinta, to in mai yawa ne. Saboda haka sai suka ce to shari'a ko ta bambance mai yawa da kaɗan. Kaɗan a wurin shari'a shine kashi 1 cikin 3, shine aka ce za ka iya wasici da shi. Mai yawa kuma in ya wuce kashi 1 cikin 3. Saka suka ce mace za ta iya kyauta da dukiyanta ba tare da izinin mijinta ba idan bai wuce kashi 1 cikin 3 na abin da ta mallaka ba. Amma idan ya wuce wannan, to kuma sai ta nemi izinin mijinta. Ina fatan muna fahimta. To shi yasa ba za ta yi lamuni ba, ta ce wane na laminci wane nan in bai biya ka ba zan biya ka, sai da izinin mijinta, sai dai in bai wuce kashi 1 cikin 3 ba. To mazhaban Malikiya a nan ita muka firin jarwa, saboda mai kayi aiki da duka hadisan guda biyu. Aljam'u aula min at-tarjih, ka hada hadisai biyu kai aiki da su shefi akan karin jar da ɗaya ka bar ɗaya, tunda dukkanin su sun inganta. Imalu dalilaini aula min ihmali ahdihima, ka'ida ce fiqhiyya. Kai amfani da dalilai guda biyu yafi akan ka jefar da ɗaya ka bar ɗaya, domin mai dukkanin su magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanne zaka jefar to wanne zaka bari? Sai kai aiki da su duka. In ɗan kaɗan ne ya halatta ta yi kyauta da shi, idan mai yawa ne kuma sai ta nemi izinin mijinta. Kuma ko shakka babu wannan zai sa zamantakewa mai kyau tsakanin miji da mata. In aka saba kuma za a samu matsala. Don mace tana gadaran tana da dukiya, kawai sai ta ce ta ba da filinta na wuri kaza ko gidanta na wuri kaza ba tare da shawarin mijinta ba, ai dole zai ji haushinta, ai zai ji haushinta. Amma idan abu kaɗan ne ta bayar bai zai damu ba, ai za ta iya kyauta. To sai dai duk da haka kaɗan ɗin idan mijin ne ya siya mata, to shi ma ya kamata ta nemi izinin mijin. Sai dai in ya tsufa ne, misali yanzu sufawa ne ka zo ka sayo matarka kai ƙuru, ka ɗan tattara ka tattara don ka burge ta, sai ka je ka saya na 40,000 ko 60,000. Kai kana ganin ka burge ta, ta yi sawa ɗaya biyu kawai shikenan, ni kai na zanin kin nan kin daɗe baki sa ba, ai na yi kyauta da shi, na ba wance, don Allah za ka ji ba daɗi. To wannan bai kamata ta yi kyauta da shi ba sai da izininka. Duk abin da kai ne ka saya mata shi, to in za ta yi kyauta da shi ta tambaye ka. Amma in ita ta saya shi kenan, wannan dama ita ta sayi kayanta, in ɗan kaɗan ne ba matsala. To kaga ko ɗan kaɗan ɗin ne in ba kai ne ka saya ba, sai in ba kai ne ka saya ba za a yi kyauta da shi. Amma in kai ne ka saya to a nemi izinin ka, in ba haka ba za a samu matsala. To natan kuma in mai yawa ne nan ma ta nemi izinin mijinta. Shi yasa kaga idan mutum mawadaci ne sosai to bai cika damuwa da irin wa'annan abubuwan ba. Amma in talaka ne fa, matarsa tana kyauta, kai ma mabukaci ne, ta je tana ta ba wannan ta ba wannan, ya zaka ji a ranka? Kuma a zo ana matsa maka da kuɗin cefene, ko kuma an yi maka cefene bashi, ana cewa sai ka biya ni bashi na, kuma ta je tana toso alheran kuma, kaga zaka ji ba daɗi, zaka ji baka ji daɗi ba. Shi yasa wata mata da ta zo aka ce ta yi alheri, matan Abdullahi bin Mas'ud, ta yi alheri, ta je ta yi sadaka, ta ce to wa zan ba sadaka, zan iya ba mijina don cewa mabukaci ne. Manzo sai ya ce eh, ta je ta ba mijinta. Kaga wannan yafi akan ta je ta yi abun nan nashi. So ina tina wani mutum ya taɓa tambaya na irin mijin hajiyan nan a wani gari ne, amma ba garin nan ba. Ba shi ya tambaye ba, kuma matan ne ta tambaye ni, yana wurin kuma. Shi in za ta yi kyauta sai hana ta, shi kuma malamin islamiyya ne, ya aure hajiya mai kuɗi. Shi saboda yana riƙe da ka'idan ba za ta yi kyauta ba sai da izinin mijinta. Shi ne ranta ya ɓaci tana tambaya, mutum zai alheri da dukiyansa a ce bai zai yi ba, a jana kai.
Sai na ce a hajiya, shari'a ne, shari'a ne, in dai yana da dama dama, yana da ɗan yawa, dole sai kin nemi izinin sa. Amma in ɗan kaɗan ne wannan zaki iya yi. To kila shi yana tunani maimakon a ba wani a bashi mana, tunda shi ma mabukaci ne. To kaga wannan sai lalata zamantakewansu. To wannan shine abin da shari'a take duba don a zauna lafiya. So mace ba za ta zo ta ce za ta biya wa wani bashi kuma mai yawa wanda ya fi ƙarfin kashi 1 cikin 3 na dukiyanta, ko ta lamunci wani, ta yi wani garanto ba, sai idan mijinta ya ba da izini. In bai ba da izini ba, to ta yi haƙuri ta nemi izininsa, ko da babbanta ne ko kawunta. To haka nan marar lafiya, shi ma kaga an ba shi izini ya sarrafa dukiyansa kaɗan a cikin kaɗan, amma ban da mai yawa. Saboda me? Saboda magada sun fara hararo dukiyan za ta zama tasu. Sai ka zo kuma kana ta alheri ka ba wannan, kaga kamar mugunta kake musu kenan. Amma in lafiyan ka garau kana nema, ba wanda ya isa ya ce maka ba za ka yi ba, saboda ai ba a hango mutuwa ba tukunna. So wannan kuma saboda hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, manzala sa suma ya je ziyarce shi bai da lafiya, ya gaishe shi irin gaisuwar mara lafiya. Manzala sama yana bibiyan sahabbansa, duk wanda ya samu matsala zai je jajanta masa, ko mara lafiya ya je ya gaishe shi. Wannan irin abin nan kyakkyawan ɗabi'a ce irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iya zamantakewa da mutane. In taziya ne dai je ya maka taziya, ya gaishe ka. To sai je gaida Sa'ad bin Abi Waqqas, sai ce ya Rasulullahi, kaga dai yanda ciwo ya kai mini. Wato yana tsoron kada ya rasu, yana tunanin zai rasu. Sai ce to ya Rasulullahi, ka sani ni ko ina da dukiya da yawa, kuma babu mai gado na sai ƴata ƙwaya ɗaya. Yanzu zan iya kasawa uku in ba da kashi biyu fi sabilillahi, ita kuma ƴar ta yi gado a cikin kashi ɗaya? Manzo Allah ya ce a'a, ba zai yiwu ba. Yace to ya Rasulullahi, zan iya ribawa biyu in ba da rabi sadaka, ta yi gado cikin rabin? Manzo Allah ya ce a'a. Yace to zan iya kasawa uku in ba da kashi ɗaya fi sabilillahi, kashi biyu kuma ta yi gado a ciki? Manzo Allah ya ce fasulusu as-sulusu fasulusu kathirun, innaka an tadhara warasataka aghniya khayran min an tadharahum alata yatakaffafuna an-nas. Manzo Allah ya ce to kashi ɗaya cikin uku, kashi ɗaya cikin uku yana da yawa fa. Ka bar magadanka cikin wadata bayan ka mutu ya fi alheri akan ka bar su cikin talauci, daga ba su zo suna bara suna miƙa mutane tafin hannu fi sabilillahi, babu daɗi. To kaga wannan sai aka samu fa'ida guda biyu. Na farko cewa mafarko shine ya halatta a yi sadaka da sulusin, ko da bai da lafiya halatta ya wasici da sulusi ko ya kyauta da sulusi, kashi ɗaya cikin uku, domin manzo Allah bai hana shi ba, amma dai ya jinjina ya ce abun da yawa. Shi yasa Abdullahi bin Abbas ya ce da zai rage a kashi ɗaya cikin ukun da yafi, don manzo Allah ya ce sulusi yana da yawa fa, yana da yawa. Fa'ida ta biyu kuma yana nuna muhimmancin ka mutu ka bar wa ‘'ya'yanka dukiya, ka mutu ka bar musu dukiya don kasu wahala. In ka bar musu dukiya ka musu gata, saboda manzo sun ya ce ka bar su da dukiyan shi yafi akan ka ƙyale su suna bara, da su tozarta. Idan ba su da shi, wa zai ba su abinci, wa zai ba su wurin zama, wa zai biya musu makaranta? Duk wannan damuwa ne. Idan ba su da shi, mai riƙe su ma sai ya zama aiki ne, mai riƙe su. Amma in suna da shi ɗin za a musu a dukiyansu, to za ka samu masu riƙewa. Sai kenan sai a dinga musu a cikin dukiyarsu, ana sarrafa ta, ana juya ta, ana musu, ko a sai kadarori da kuɗin hayan ana musu. Kaga dai ka ba su cikin wadata kenan. To kai haka shi yafi akan ka ƙyale su a cikin talauci. Wannan ko baya karo da hadisin da manzo sama yake cewa ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi. Kowa daga cikin ku dukiyan magajinsa ne yafi so fiye da dukiyansa. Suka ce ya Rasulullahi, kowa ya fi son dukiyarsa akan na magajinsa wanda zai gaje shi. Sai ce a'a, ai maluka ma akalta fa afnaita, aw labista fa ablaita, aw tasaddaqta fa abqaita, wa ma siwa zalika fa anta zahibun wa tariku linnas. Ai dukiyanka shine wanda ka ci, dole ya kawo shi, in bai kawo shi ba sai ya biya. Sannan akwai kuma zaminu talab, shi kuma ya lamunce wa nema ne, ni ba zan biya ba in bai biya ba, kuma ban ɗauka muku alƙawarin zan kawo shi ba, amma in bai zo ba zan binciki inda yake in gaya muku inda yake. Shikenan, wane bai zo ba fa, je ka nemo shi, kila shi ya san shiga da fitansa da wuraren da yake zama.
Sai ya ce lalle yana nan a Lagos a gindin gada. So da haka daga nan Jimeta Yola sai a tura police su je Lagos gindin gada su je su kama shi. Eh, ai shi kawai cewa ga inda yake kawai a tabbatar da yana wannan wurin. In ma a China yake ya faɗa, ko a America yake ya faɗa, ko a ina ne, sai a je a same shi a wajen sai a kama shi. Shi bai ɗau alƙawarin zai kawo mutumin ba, bai ɗauki wannan alƙawarin ba. Saboda haka da ya ɗau alƙawarin zai kawo shi, to dole zai kawo shi ne, amma ya nuna inda yake ne. Saboda haka sai a tura jami'an tsaro su je su ɗauko shi. To wannan shine zaminu talab kenan, wannan shine fi sauƙi. To amma shi ma fa in baka je ka nemo shi ba, baka samo shi ba, an abin nan, an fahimci gazawanka, to nan kuma zaka biya wannan kuɗin, domin ba don kayi wannan garantun ba, ba za a bar shi ya tafi ba, ballantana a neme shi a rasa shi. Sai ce wala atibara dhiriba man dhummina iz qad yu'addi ad-dayna man la azina wa yasqutu ad-damanu fi fasadi asli alladhi fihi ad-damanu badi wa huwa bima ayyana lil mu'ayyani wa huwa bimalin haythu lam yu'ayyani. Wala tibara, babu lura, bi riba man dhummina, da yardan wanda aka lamunta. Wato wanda kace na lamunce shi, idan bai biya ba zan biya ku. To ba dole wai wanda ka lamuntan sa ya yarda ba, wanda kai wa garanton ba. Rikici ne ake tsakanin mutum biyu, ka biya ni 20,000 ɗina, ya ce ba ni da shi, to sai na ɗaure ka. Sai ka ce a ka bar shi ya tafi zuwa wani lokaci, ka ba shi zuwa ranar Juma'a, idan bai biya ba ni zan biya maka. To shi wanda ake bin bashin nan, ko ya yadda ko bai yadda ba, wannan lamunin yayi, ba a neman yardansa. Me dalili? Suka ce iz qad yu'adda dainu man la azina, domin ana iya biyan bashin wanda bai yi izini a biya masa bashi ba. Abokinka ne, wani yana bin sa bashin 50,000, ya ce to wani yau ne ajalin bashin mu, baka nan, yau ne ajalin bashin mu, bai biya ni ba, kuma zan tuse na walakanta shi, zan tura masa police, zan tura masa yan sanda su je su kama shi, zai ga walakanci. To kai kuma aminin ka ne, sai ka ji abun bai maka ba, sai ka ce nawa kake bin sa bashi? Ce 50,000. Sai ka zara 50,000 ka bashi, ko ba ni account nan ma transfer, shikenan na biya ka, kaje ni zan je in karɓa wurin sa. To ba dama aboki ce ai wannan kyauta ka bani kawai, ni ka nemi izini na ne? A domin ya halatta ka biya mutum bashi wanda bai maka izinin ka biya masa ba, a bisa zaka karɓa a wajensa. Kun fahimci bambanci? Ba wai in biya fi sabilillah akai ka ai kowa ma zai yadda ko nan babu mahallin jayayya. To amma ka biya ne don ya biya ka, sai ka ce wane ya ce yana bin ka kuɗi, to na biya maka, yanzu ni nake bin ka bashi. Kaga mutum kirki ne zai ji daɗi yayi. Yanzu kaga wannan ko shi ya samu sai ya bashi, duk lokacin da ka samu sai ka bani. Bare ce a to ai ba da izini na ba ne, tunda ka biya shi kenan kawai, yanzu ni ba wanda yake bi na bashi. Baka da wannan dama, in ya kai ka kotu sai ka biya wannan kuɗin. Sai dai idan akwai adawa tsakaninku, ba abokinka ba ne, ba amininka ba ne, ba masoyinka ba ne, sai ya ji wani yana bin ka bashi, shi kuma wancan zai iya sassauta maka, sai ce to bari in biya wa ne bashin nan, ka ƙyale ni da shi, ni zan karɓi wannan bashin. Sai zai baka 100,000, kaga yana sai walakanta shi ne, wataƙila cikin jama'a sai zo ya cakkume shi, biya ni bashi na. To wannan ba a yadda da wannan ma, domin wannan ba fi sabilillahi yayi ba, yayi ne saboda wata manufa mummuna, saboda mugunta ya walakanta shi a wurin mutane. To nan kan ba a yadda ba sai da izininsa. Amma in ba da wannan manufa ba, da manufa mai kyau a babin taimako, to ai ba za a ce sai an nemi izininka ba, ko babu izini za a iya yi, domin yana cikin babin isani ne, babin kyautata. Ko duk wanda ya maka ai ya taimake ka, ko da ma ba ainihin walakanta ka ba. Yanzu misali ana bin ka bashin 50,000, gobe ne biyan bashin, ko baka da shi, so ne biya maka, ya ce kawai duran da ka samu ka biya ni, bai maka alheri ba? To kaga wannan ko da izinin ka ko babu zai. To haka lamuni, haka lamuni shine mutumin nan ya ce gobe ne biyan bashin, in bai biya ni ba zan daure shi. Sai ka ce a'a, don Allah ka bari, in bai biya ka ba ka zo rina rana a yau ne zan biya ka. Sai ka ce ka yadda, shikenan. Ba dama wanda ake bin bashin nan aka yi wa lamunin ne ya ce ai bai yadda ba. Akan me bai yadda ba? Saboda alheri aka masa, tunda alheri ne bai zai ce bai yadda ba. Saboda haka babu shar'in cewa sai ya abun nan, sai ya yi izini. Shine ma'anar iz qad yu'adda dainu man la azina, domin ana iya ba da bashin wanda ainihin ana iya biyan bashin wanda bai yi izini a biya masa bashi ba, daga ba kuma a zo a karɓa a wurinsa. Iz ɗin nan ma'anan Don wato ba ta yayin ba ne ko makamancin wannan, ba zarfiya ba ne, ta'liliya ne. Yace wa yasqutu ad-damanu fi fasadi asli alladhi fihi ad-damanu badi. Wa yasqutu ad-damanu, lamun yana sariya, fi fasadi asli alladhi fihi ad-damanu badi, fi fasadi wajen bacin asali, asalin alladhi fihi ad-damanu badi, wanda lamunin ya bayyana a ciki, badin wanda ya bayyana. Wato idan mutum ya baka, idan mutum ya kai masa lamuni, yana bin sa bashi, bashin 100,000, sai ce bai yadda ba sai ya kawo garanto kafin ya ƙara ɗaga masa ƙafa. Sai ka ce to ba damuwa, ka ɗaga masa ƙafan, in bai biya ba zan biya. Sai daga baya ka gane a sai ma shirme ne bashin, lalacaccen bashi ne. Mai lalacaccen bashin shine karensa ne ya sayar masa, ko giya ya sayar masa, ko alade, ko cinikin ma ɓacecce ne, ana kiran sallan juma'a na biyu, ana huɗubar juma'a kai wannan cinikin. Kaga ciniki ya lalace kenan. To da makamantan irin waɗannan abubuwan wanda dai zamana cinikin dama akwai riba a ciki ko makamancin wannan, sai ka ce a to na cire hannuna, tunda dama lalacaccen abu kuka yi, wannan bashin dama ba mai kyau ba ne, to ni ba ruwana, ni ban san akwai riba a ciki ba, ai ni ban san kare ka sayar masa ba ai, ko alade ko giya. Sai ka ce to ba ruwanka, shikenan ka kuɓuta. Kaga sai je ta fama da shi, in walakanta shi ma to duk ɗaya ne, dama haramun suka aikata, ba abun alkhairi ba ne. In ka taimaka masa na ai ka taimaka masa akan sabawa Allah, ko ba halatta ka taimaki mutum akan saba Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai ce wa hawa bima ayyana lil muayyani wa hawa bimalin haythu lam yu'ayyani. Wa hawa shi bashin, shi lamunin, bima ayyana, ga abun da ya ayyana ne, lil muayyini, ga wanda ya ayyana. In ka ayyana ka ce ka yi garanto na kuɗi ne, to na kuɗi ne. In kuma beli ne zaka kawo shi, zaka kawo shi ne. In zaka nemo shi, zaka nemo shi. Tunda mun ce kala uku ne, akwai baminul waji, akwai baminul mali, akwai baminul talab. To sai ce wa hawa bimalin, amma garanton zai zama na biyan dukiya ne, haisu lam yu'ayyini, idan bai ayyana ba. Idan ka zo ya kace a na lamunce shi, na masa garanto, ka bar shi kawai zuwa rana a yau. To ban rana a yau ba a biya ba, to dole zaka biya. Ba za ka ce a dama fa ni cewa ne zan kawo shi, manufata zan kawo shi, to ai baka faɗa ba. Ko a manufata zan nemo inda yake ne in gaya muku, ai ba a faɗa ba. Saboda haka ba za a baka faɗa ba, yanzu a nan dole ka biya. In ajalin yayi bai biya ba, dole ka ne ka biya. Saboda haka kenan in baka ayyana ba, to kai tsaye zai tafi zuwa ga zaminul mali ne, wato mai garanto na biya, ba wa garanto na zan kawo shi ko zan nemo inda yake ba. Saboda wancan shine asali, dama ya zama na idan baka biya ba zai biya. Kaga wancan cewa zan kawo shi, ai duk kaga ba cikakken garan abin nan ba ne, garanto ba ne. Saboda haka sai a ce dole zaka biya, domin ka baka abin nan baka ayyana, baka kore cewa ba za ka biya ba. Sai tafi akan abun da yake na asali shine biya. Sai ce wa in dhamanul wajhi jaa mujmala fal hukmu anna al mala qad tahammala. Wa in dhamanul wajhi, idan mai lamunce fiska ja'a, ko kuma lamuntan fiska ja'a ya zo mujmala a dunkule, to fal hukumu hukunci annal mala tabbas dukiyan qad tahammala ya ɗauka. Yace ka bashi abin nan, ka daga masa kafa zuwa sati ɗaya, idan sati ɗaya bai yi ba zan kawo shi, to idan bai kawo shi ba sai ya biya. Kaga mujmalan kenan. Amma in ya ce sati zuwa rana a to in bai biya ba zan kawo maka shi, amma fa in ban kawo shi ba ba zan biya ba, in ban same shi ba ba zan biya ba, to kaga a nan ya riga ya kore biya, to ko bai kawo shi ba bai zai biya ba. Amma in ya zo a dunkule kawai ya ce zan kawo muku shi rana a to babu damuwa ku ƙyale shi, to in baka kawo shi ba sai ka biya. Ka yi shi mujmalan a dunkule kenan, baka yi tafsili kace ainihin amma fa ni ba zan biya kuɗi ba, bayan da kuɗi, amma zan kawo muku shi, in zan iya ƙoƙari na in kawo muku shi. Bai ce in ban abin nan, in ban kawo ba kuma ba zan biya ba, sai aka bar shi shikenan zai iya kawo shi, ana zaton zai iya kawo shi, sai bai kawo shi ba, mutumin ya gudu, to bai zai biya ba. Amma cewa kawai in bai kawo, in bai biya ba zan kawo muku shi, sai kai shiru, to idan baka kawo shi ba sai ka biya. Sai ce fal hukumu hukunci annal mala qad tahammala, cewa ya ɗauki wannan wato ainihin dukiya din dole sai ya biya ta, domin wato bai abun nan bai sharɗanta cewa bai zai biya ba, tunda bai sharɗanta ba to kuma yana nan akan Sai ya biya. In kuma ya sharɗanta ya ce bai zai biya ba, to almuslimuna ala shuruɗihim, musulmai suna kan sharaɗinsu. Sai ce wa ja'izun damanu ma ta'ajjala mu'ajjalan wa ajilin mu'ajjala. Wa ja'izun, ya halatta, damanu ma ta'ajjala, wato biyan abun da yake da jinkiri, mu'ajjalan, yanzu yanzu. Kana bin sa bashi nawa? 100,000. Kuma za ka ɗaure shi bai biya ka ba zuwa ranar Litinin, eh, to ga 100,000 ka. Kaga ai bashin bi mu'ajjal ne, abun jinkirtawa ne, to ya halatta a yanzu yanzu ka biya. Ai dama shi kenan bashi kan ba dole sai ajalin sa yayi kafin a biya ma. To amma sai dai duk da aka malayan fiqihu da yake suna da fiqihu suka ce bashin kala biyu ne, akwai na kuɗi, akwai na kaya. Mun fahimta? Yanzu idan kuɗi ne, dama ran Litinin za ka biya ni, sai ka ce a to bari in biya ka yanzu, shikenan sai ka karɓa, za ma transfer ko za a baka, ba wani matsala ba ne. Amma idan buhunan abun nan, buhunan hatsi ne, misali kaman a ce masara ce buhu 10, sai muka yi da kai za ka biya ni ranan abun nan, ranan kasuwar Son, ran yaushe take ci ne? Ranar Ladi. Ranar Ladi za ka biya ni a kasuwar Son. Kaga abin da nake nufi, kana kawowa ne kuma dan sayar ne, sai ka ce a zan biya ka a Jimeta tun ranar Juma'a. To nan kaga dama ka ce ban yadda ba. Aya to ai zai dora maka kaya ne yayi, kila baka da sito ma inda zaka aje kayan, baka da sito inda zaka ajiye shi, ko da ma a Son din ne kila baka da inda zaka ajiye a sito, sai ka ce a ban yadda ba sai ajali yayi. To shi yasa shi ma lamunin idan kadara ne, kama a ce buhunan shinkafa, ko kuma a ce saniya ne, ranar Laraba a Ngurore zaka kawo min ita, sai ce a bari a baka ita yanzu kawai, to ina zan ajiye ta? Ka dora min ɗawainiyan kiwo da sauransu. To sai a bari sai ranar Laraban a kawo ta. To haka ne in garanto ne ma ba za ka ce a to ga saniyanka ko ga abun nan ɗinka ba, sai in shi ya yadda, sai da izininsa. Amma in abu ne kawai na dukiya ne, za a tura ma kuɗi a kan ko za a ba kuɗi za ka sa aljihunka, kaga wannan baya buƙatan wani ɗawainiya. Ƙila ma murna za ka yi, kana tunanin ma ya kai wancan lokacin ma kai hankalinka bai kwanta ma, sai a baka. Sai kuma wa ajilin mu'ajjala, wa ajilin ya halatta a yi lamunin bashin da yanzu yanzu za a biya shi mu'ajjala a bisa wanda za a jinkirta. Yanzu ne za a biya bashin yau ranar Alhamis, in bai biya ba zan ɗaure, ya kace a na masa garanto, mu bari zuwa ranar Litinin, in bai biya ka ba zan biya ka. Kaga bashin yanzu lokacin biyan sa yayi, amma ba za a biya ba sai me? Sai nan gaba, sai nan gaba za a biya. Ya halatta, saboda me? Ya zama kaman istinafu dainin bi zamanin, wato kaman yanzu ne ma za a yi bashin da lamuni, kamar yanzu yanzu ne ake son a yi bashi din da garanto. Kaga ba bambanci kenan. Da can bashi ne ba garanto, kuma lokacin yayi bai biya ba, ya ce zai daure, sai ka ce a zan biya amma sai rana a ta yau. Sai a ce to ya halatta. Me yasa? Saboda kamar ma yanzu wani sabon bashi ne, da can an yi babu garanto, yanzu kuma bashin za a yi shi da me? Da garanto. Saboda haka in ya yadda shi mutumin, shikenan sai ka ɗauki lamunin rana a ta sai ka biya, in bai biya ba sai ka biya. Kaga wannan abu ne wanda ba yanzu ba, yanzu za a biya shi, amma kuma ka nemi alfurma a ɗaga ƙafa zuwa rana a yau. So wannan ya halatta, babu wani dalilin da ya haramta shi. Za mu tsaya nan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.